Saboda haka ba a son uwa tana fushi akan yara nan da nan. Maman Sheikh Sudais ɗin nan na Maka, 2010, shekara 2010, shi na je Maka lokacin, yana huɗu ba na manta, yana kuka, ya ce ya yi barna a rayuwarsa sosai, ya yi barna, asalin barna. Ina Maka yi wannan labarin. Ya 2010 ya yi maganan nan, ya ce yana da barna, asalin barna, shekara 16 yau. Ya ce yana da barna. Idan ya yi barna, an yi baki, kun san su Larabawa suna sa abinci a tire da nama kamar rago, a dafa rago aka sa ko kajin, suka yi baki suka kawo, sai ya kifar. Yanzu in ke ne, yaron nan zai sha tsinuwa. Idan maman na bishi tana ce wannan limamin haramaini ne, wannan limamin haramaini ne, yana kuka, ya ce gashi ya zama limamin harami wanda duniya take da shi, ba bakinta ya kama shi, amma kuma ba ta da rai. Barna ya mata, amma tana sa mishi albarka. Barna ya tana sa, kuma wannan barnan ranta na bace, amma tana faɗa masa albarka, albarkan kuma ya bi shi. Gashi yau limamin harami ne. Uwa ce ta bi shi, ta ce, ya ce ba abin da take gaya masa kullum a rayuwa sai wannan kalman, kai ka limamin haramaini ne, limamin haramaini, limamin ko Maka ko Madina, ko Maka ko Madina. Sai Allah ya zaɓa masa na Maka. Mun gane wannan? To yanzu ai da mu da ku dole mu yi, muna da yara duka, kuma dukan mu ajizai ne, tara ne ba mu cika 10 ba. Yadda na zo na gaya muku, kuma haka za ku gaya ma wasu, kuma haka za ku daure, kuma ku ba wa zuciyanku haƙuri. Har na yi misali da yadda ake yi wa iyaye maza, wata za ta zauna kiga tana cewa dan ubanka kaza kaza, tana zagin shi sai ta ga baban. Wannan ba tarbiya ba ne. Kina gaya wa yaran ne baban su ba shi da daraja da kima a gaban ki. Sai mu ce muna da kunya, ki kama baba da dambe da zage zage. Wata uwar da ƴaƴanta take gulman baban ma. Mun gane wannan? To wannan shine insha Allah rabbi. Wannan shine darasin mu na yau ma. Yawa, sorry. Wannan ta ce dalbejiya daga rahunu kofi kofi ne za a sha, ko kuma mata mai jiki za ta iya gyara jiki ita ma? Darbejiya, darbejiya ki ɗan ɗiba kawai yanda za ki dafa, kar ɗacin ya miki yawa. Haka ma ga rahunu, ba kofi kofi ake sawa, ɗan daidai da zaki ɗiba da ɗan ruwan da zaki iya sha, kar ɗacin yayi yawa. Mun gane wannan? Ki wanke shi, ki ɗan dafa shi yanda ɗacin zaki iya sha, saboda ba a son ɗacin yayi yawa, sai ki sa zuma ciki ki sha abinki. Ɗan daidai kawai zaki dinga ɗiba kina dafawa. Mun gane ko? Mata mai jiki ma za ta iya yi. Mata mai jiki ta tafi kowa ma son ta yi dirke, saboda hammata a matse, wuya a naɗe, cinyoyi a nannaɗe. Ayo, ba ciki ta sa ba to ai. Ga cikin ga jiki ta sa. Jiki ta sa. Ma ciki ne ko? To mata mai ciki za ta iya yi ita ma. Eh, jiki ta rubuta ai, amma wa ciki suke nufi. Kun gane? Mata mai ciki ma za ta iya yi, amma dai in cikin ya girma, ki bari sai kin haihu sai ki. Mun gane wannan? Ki bari sai kin haihu sai ki, ko dan wani lokacin ƙwayan halittar zaki samu ciki yana ɓata ta, kurajen da wayewa ba zai tafi ba sai ta haihu ya tafi. Haka ne? Akwai tambaya? To.
Ki buɗe muryarki.
A ga wata na yi a nan. Kwana 40 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu. In ba da kina da gashi sosai ba, a wata sau ɗaya ma ya ishe ki ai ko? Once in a month yayi. Once in a month is okay. Na? Wa alaikum salam yar uwa. Wanne, me sunan? Eh, eh. Shi yasa na koya miki tun daga farko yadda zaki tsarki. Matsalan shine yawanci ana samu daga tsarki ne, daga barin fitsari ya zuba a jiki, da rashin tsantsame game da pint ɗinki da bakya pint. In za ku je kasuwa siyan pint, ku riƙa siya cotton pint, pint ɗinku na cotton. Ai shi yasa na koya miki daga tsarki. Wani lokacin zaki maganin sanyin da gaske, amma yadda kike tsarki da yadda dattin ki yake da bakya cire gashi a jikinki, bakya gyara wannan, shine dattin yake koma saboda wurin mai duhu ne. Shi yasa na fara daga farko ai. Na? Eh, ba shi ba ne. Da wannan kuma ko zaki iya samun habbatin saudan, sai ki tofa ko da fatiya, ki tofa fatiya ko kafa 7 ko 11 ciki, tofa ki tawassuli da shi, ki nemi Allah ya yi miki wannan masifan. Ko ki siya almiski ja, in zaki bacci da daddare ki yi bismillah, ki shafa shi a maran ki kawai, da ikon Allah kina kiyayewa, zaki karkada gado, zaki alwala kafin ki kwanta, zaki azkaran da ake kafin a kwanta, da ikon Allah kina roƙon Allah ya raba ki da shi, Allah zai raba ki da shi insha Allah. Shikenan. To malam Ayat.